Ba mai sada zumunci ba ne wanda sai an mishi yake yi, inji manzo Allah. Walakin alwasil allazi idza qudiat rahimuhu wasalaha. Wanda yake zumunci shine wanda in an daina zuwa mishi, an daina mishi zumunci, shi kuma zai yi. Ya ji shiru ba a zo mishi ba, sai ya wanke kafa sai ya tafi. Shine zumunci. Amma in dai irin wannan zumunci ne da muke yanzu, sai an mana za mu yi, to wannan ba zumunci ba ne, wannan biki ne. Kun san biki nan mata haka suke yi. Ai baki zo min suna ba zan zo miki ba, baki bani gudunmawa ba zan baki ba. To wannan ba dan Allah yake yi ba. Zumunci ana yi, asalin zumunci shine wanda kaga baya yi da kai, kai kuma ka jawo shi kai da shi. Ko kuwa shikenan, in ka je zai rufe maka ƙofa ne. Wacce kwana biyu ne ban ganki ba, na zo gaishe ki, shikenan kawai. Lafiya? Eh, lafiya lau, na zo gaishe ki ne. Wannan zai zabar da ita, ita ma tawa ta gane cewa kai, wacce ne tana ta zuwa min ne ko ba na zuwa yau ne ma dai baran kama hanya. Haka ake yi. Yau in wani matsala ya same ka a duniyan nan, kafin a nemi wasu mutane, yan wanka za a nema. Ko mutuwa ka ya ce na yan wansa. Hatsari in kai, me ake cewa? Ina yan wansa. Rashin lafiya in kai aka kai ka asibiti, me ake cewa? Ina yan uwansa. Ashe yan uwansa na da rana. In ka mutu ana so a maka wankan gawa, sai a cewa wallahi malam ban ƙara tabbatar da sanin haƙƙin hakikanin amfanin yan uwa ba sai da wani mutum ya mutu wani wajen hayatin nan. Wallahi malam, mutumin da ya mutu tun safe ba da yan uwa a garin nan. Malam ba mishi wankan gawa wannan an rasa wanda zai yi. Ɗaya daga cikin limaman hayata ya kira ni, ya ce da Allah ko ina nace ni kuma uzuri gare ni rana, ina da uzuri kuma ta kama ranar Juma'a zan shiga gari, akwai furi huɗu ba da zan yi. Ya kira ni ya ce to da Allah ko wasu a zuwa ma magana mana na wasu, duk wanda nan magana sai ce na da uzuri. Haka gawar shi ta kai har yamma ba wanke ta ba. Sai da yamma ne aka samu aka je aka yaya, ba sai suka ba, aka mishi wanka, sannan aka zo aka mishi, aka sallace shi. Bai da yan uwa, yan uwa ba san ma ya mutu ba. Irin masu gadi ne haka a wani gida haka kawai mutuwa ta zo mishi fam ɗaya ya faɗi ya mutu. Musulmi ne, fam ɗaya ya faɗi ya mutu. Ya ce to ka gani, ka gani, akalla za ku riƙa wa yanzu sai ka ga abin mamaki, sai ga sai shekara da mutuwa ba neme shi ba, tunda bai kira shi ma ba a kiran shi, ba neme shi ba a ji labarin. Sai ai wata watanni ko shekara, shekara biyu, wai baka yi waya da yan wanka wasu ba sai ko kuma kowa yana cewa lafiya lafiya, na magana lafiya lafiya. A inda gaske ake mala, ya kamata wayan kwana biyu a ji ka ba a neme ka, tunda an san rayuwar bariki ce kuma yana iya faruwa. Wai shiru ma lafiya ne, kaji kuskure ne wannan ko kuwa? Wallahi mu kula da yan uwanmu. Duk halin da zaka shiga zaka yi da yan uwanka. Duk wani abin da zai faru da kai su za nemo a ce ina yan uwanka suke, ko ka je ko ka so, su ne za su zo su tsaya maka. Ya, ko kuwa yanzu ko menene ake cewa, a kaddara zaka je da mota ka bige wani ya mutu, a ce sai ka biya diya. Kun san a tsarin musulunci ya biyan diya yake? Idan kai baka da halin biyan diya, tsarin musulunci shine duk yan uwanka za a tattaro su za su biya. A ka'idar musulunci kenan, kowa sai ya kawo, gobe su maka fada kai hankali da mota. A ka'idar musulunci haka yake, shine za a yan uwanka duk za a kakkamo a ce to ga ɗan uwanku na ya jajibo muku aiki, diya zai biya ta miliyan kaza, saboda haka mutanen kuma sun ce ba su yafe ba, da haka kuma bai da halin da zai wa, ta ce to kowa sai a kasa masa, kai ka kawo miliyan kaza, kai ka kawo miliyan kaza, kai ka haka. Kuma ko in ko kun ki ko su, musulunci doka da shari'ar musulunci ta tilasta kun kawo kuɗin. Gobe kun ga za ku jamo shi, ku jamo shi kun nemi, ka gani kar ka ƙara irin wannan abubuwa. Ashe kaga ƴan uwa suna da matuƙar muhimmanci. Annabi ya ce ba wanda ba mai zumunci ba ne wanda sai an masa zai yi. Mai zumunci shine wanda a sanda aka yanke yayi. Kar halin karamci, halin karamci, in mutum babba ne, ka san me kake, kana da daraja ko baka ramuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi an mun wahayi kan cewa in yafi ma duk wanda ya zalunce ni, sannan duk wanda ya min ruwa ya hana ni, aka ce annabi ya ce an mun wahayi ni kuma an bashi. An fahimta? Sannan kuma an mun wahayi in sada zumunci ga duk wanda ya yanke zumunta da ni. Annabi ya ce wannan abubuwa uku Jibril ya min Jibril ya mun wahayinsu daga wajen Ubangiji. Wannan shine halin girma. Shine a sadda wani yake wasa da zumunci ko kuma ya hana ka kai ka bashi. A yau in wani ya hana ka wani abu ka ɗauka ka bashi, waye da jin kunya? Kai da ka bashi ko shi da ya hana ka? Shi da ya hana ka shine da jin kunya. A sadda wani ya yanke zumunci da kai ya daina ya yi cewa shi ba shi ba ka, sai wata matsala ta faru sai ka nuna min halin zumunta. Ce kai baka san zumunci ba, ni na san muhimmancin ta. Waye da jin kunya tsakanin kai da shi? Waye zai koyi da wani? Kaga kai shi ne zai koyi da kai, ba kai na za ku. Ko da aka a koda yaushe maza masu koyi da ɗabi'u masu kyau ba munana ba. Tsakanin mai yanke zumunta da mai sadawa, mai wacce ce wane ne mai kyakkyawan ɗabi'a? Wa ya kamata kuma ya koyi da wani? Kaga wanda yake yanke shi ke kamata ya koyi da wa? Da wanda yake wato ainihin sadawa. Domin kuma sai muka juya abin, shine wanda ya hana mu mu hana shi. A to kai koyi da shi kenan, shi ne abin koyi ne? Ruwa abin koyi ne? Wanda ya yanke maka zumunta sai ka yanke masa, yanzu waye koyi da wani? Kai koyi da shi. Yanke zumunta abin koyi ne? Wanda ya zalunce ka sai kai maka zalunce shi, zalunci abu ne mai kyau? Yanzu waye koyi da kai koyi da zalunci? To shi yasa aka mummunan ɗabi'a Allah ya ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a, sai ce idfa'a billati me hiya ahsan fa idhal ladzi bainaka wa bainahu adawatu, sai ce ka annahu waliyyun. Har kullum mun zo irin wannan babu mukan kawo kissar Abu Huraira. Abu Huraira yana ba da lakca ne a majalisi haka, sai ce akwai mai yanke, duk wanda ya san yana yanke zumunci a wannan majalisin ya tashi ba wajen nan. To da yake ka san su mutanen da, irin mutanen da ciki da gaskiya ne, mutum in ya san yana yi ba zai ɓoye kanshi. Nan ne in ka faɗa ba wanda zai saurare ka, an fahimta? Kawai sai mutum da ya sai miƙe, sai ya tashi sai ya fita. Da ya tashi ya fita sai ya nufi inda wata 'yar uwar mahaifiyar shi da ya daɗe bai kai mata ziyara ba, sai ya tafi. Wannan abin da aka masa sai fusa, sai wato ainihin zabarar da shi, kawai sai ya tafi. Yana zuwa kawai sai ita kuma tana gani ta ce, a wata sabon gani, yau kai ne a gidan nan nawa, lafiya dai? Sai ya ce a lafiya lau. Sai ce amma dai ba dai haka kawai ka zo wajen nan ba. Sai ya ce eh to gaskiya akwai dalili. Sai ta ce me ya kawo ka yanzu? Ya ce zumunci ya kawo ne. Ta ce amma dai akwai wani abu. Sai ya ce eh, muna zaune ne a majalisin sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira. Sai ce dukkan wanda yake yanke zumunci ya tashi ya bar wajen nan. Shine ni kuma na gani gaskiya ina yanke zumunta, na daɗe ban kawo miki ziyara ba, sai yasa na tashi na bar wajen. Sai na ce amma baka tambaye shi dalilin da yasa ya ce ka tashi ba? Sai ce ban tambaye shi. Ta ce kuma ka tambaye shi, ai bai yiwuwa abu da dalili. Kawai sai kuma hidi same shi. Sai ce ranan kana lakca sai ka ce duk mai yanke zumunta ya tashi ba wajen nan. Sai ce haka ne. To me dalilin da yasa ka faɗa haka? Sai ce na faɗa haka ne saboda duk inda mai yanke zumuncin yake rahamar Allah ba ta sauka. To ni kuma ba na so in fara karatu a ce rahamar Allah ba ta sauka, wanda duk wanda zai jawo mana rashin rahama ya tashi ba wajen nan. To kaga ko in dai rahamar Allah ba ta sauka saboda yanke zumunta, to gaskiya rahamar Allah nan ba ta sauka a gurare da yawa. Saboda akwai matsala. Wani za a ga gagari gagari ko ga gida ga gida, amma me sai a ɗau lokaci ba kai wa juna ziyara ba. Kamar yadda na sha faɗa muku na ce abin da ya lalata zumuncin mu a yau abu biyu ne, kwaɗayi da ruwa. Shi wanda yake da shi ba su bai so a zo mishi, bai so a zo mishi. Su kuma mutane kuma ba za su zo maka ba sai kana da shi. To shine matsalan ai. Tun nan baka da shi yanzu ko biki ba za ka gaya maka ba. Saboda ana tunanin ba za ka ba da ko sisi ba. Ko sisi ana tunanin ba za ka ba, sai a ki gaya maka ma biki, sai ka riƙa a ce ai aure wacce ne, to mutuwa ma ita ma yanzu sai ka yi sa ake gaya maka. Yanzu lalacewa mu ya kai wannan matakin, mutuwa wannan ma an yi sai a ki gaya maka. Wane ya mutu ma baka sani ba. Ina gaya maka wannan magana. Wala akwai matsala fa, wala akwai matsala. Akwai matsala, sai mun gyara. Wala wani yana gaya min, kun san na yi rashi yayin ba satin can ma mai karatu ba. Yaya ta ce uwa ɗaya uba ɗaya ta rasu.
To wani wallahi daga cikin yan uwan sai jiya yake kira na, yake cewa shi bai ma san da rasuwan ba, sai a kaga kwananta wajen 9 yau da rasuwanta. Shi bai ma sani ba, shi kwata kwata ma bai da labari. Kaga akalla irin wannan ai za a ɗauki waya a kira mutum a ce wacce yar uwarka wacce ta waje kaza Allah ya mata rasuwa, a mata addu'a. To shi ma yanzu wannan lalacewa mu ya kai mu wannan matakin.